Allah ya shirye matan auren da suke yi ma mazan su voice record a lokacin da suke saduwa na aure. Sai ka ga mace wai yanzu an daina bada, mata yanzu sun daina bada labarin kawai cewa ga yanda suke yi da mazajensu a kwanciyar aure. A'a, yanzu sautiya ma suke yi, kana can kana sake baki, kai daga kai sai matarka kuke wancan al'amari na kwanciyar aure. Ga waya nan na uku an yi ana ta recording ɗinka, kai ka saki baki, duk wani sambatu, duk wani ihun daɗi, duk wani abun da ka yi, ta naɗe shi, ta yi recording, ta je ta dinga tura ma ƙawayenta saboda burgewa ne ko kuma saboda hira. To Allah yana la'antar duk mace ko namiji mai yin irin wannan abun, ba burgewa ba ne ba. An jima sai ku dinga nuna cewa kuna kishin mazan ku, kuna kishin mazan ku, har za ku ɗauki voice record na mazan ku je ku dinga tura wa mata. So abin da ya faru shine akwai wata mata mai sai da magungunan mata. To take sai da maganin matan. To kusan na santa, maƙociya ta ce. To suna sai da magungunan mata. So irin mata suna kawo mata, idan ta ba su magani sai ta ce musu, "Ku faɗa min fa yanda aka yi saboda in tabbatar da maganin nan yana yi ko baya yi, ko kuma ya kuka ji result haka." To at least idan abu ya an ba ku magani kun je kun gwada, you don't need to come out and say ga abin da ya faru in details. Ku dinga faɗa dalla dalla. Idan kuka ce ma ai magani yayi, ta san yayi, in bai yi ba ai za ku ce bai yi ba ai. To wannan labarin, so sai matan ranar kawai ta zo tana ce min, "Zara, eh wallahi wani abin al'ajabi ne ya same ni, na kasa natsu, sai sa na ce bari in gaya miki." Na ce, "Menene?" Sai ke ce min ai ta sai da wata client ɗinta magani, kawai tana tashi da safe kawai sai ta ga voice record. Tana buɗe voice record sai ta ji ana irin gurnani da ihun daɗi haka da wayewa irin na ruɗewa na jin daɗi dai haka dai da sambatu na jin daɗi dai irin dai na other room haka da ake yi. Ta ce subhanallah, sai ta ma matan magana, ta ce, "Wannan kuma voice ɗin na menene?" Ta ce, "A ai maganin da kika bada ne an sha an yi daɗi, baki ga yanda yake yi ba, yana zucewa, yana hauka, yana wayewa, yana sauransu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wannan wani irin doshewan basira ne, wani irin dabbanci ne, wani irin wawanci ne wannan. Wallahi wannan Allah yana tsine miki, mala'ikun Allah suna tsine miki. Wannan abun babu burgewa, babu kishin miji a ciki, da ke da jaka duk sunan ku ɗaya. Yanzu abin ya wuce ba da labarin da mata suke yi, su zauna su yi ta ba da labarin yadda har wata wallahi har yanayin al'auran mijinta sai ta faɗa. Nawa babba ne wannan su yi ta cusa mu wai irin a dinga cusa mu juna haushin nan, irin ke naki ƙwararre ne ya iya, ke naki babba ne yana da babban al'aura, ke naki kaza kaza kaza. Wannan wani irin wawanci ne. Hatta mazan, Allah yana la'antan maza waɗanda suke zuwa suke faɗa ma maza ƴan uwansu labari. Su ma mazan idan suka sha magungunan manpower aka suka sai magunguna, suna zuwa su gaya maza masu magungunan ci, ai na ba wance wahala jiya, ai har gudu ta dinga yi, ai ihu ta dinga yi, sai da ta aka kaman za a sai da aka yi kaman za a ƙwace ta, waye mutu waye dawo. Kai burgewa ne kana gaya wa mutane cewa matarka kaza ka bata wuta. Haka kuma idan masu kishiyoyi ne, haka wani zai zo ya zauna don rashin tsabagen kishin matan sai ya zo ya dinga cewa ai wance ta farko ta fi ta biyu jurewa, ko kuma ta biyu ta fi ta ruwa, ko kuma ta uku ta fi ta ni'ima, ko kuma ta huɗu ta fi ta zurfi, ko kuma ta huɗu ta fi ta jurewa. Da kake gaya mu wanda waɗanda kake gaya mu wa din, yani shedan babu abin da ba zai iya ƙawata musu a cikin zuciyarsu ba. Zai iya dinga nuna musu wannan abin da kake faɗa fa gashi nan suna ganin shi da idan su, ina ma su yi, ina ma su suke da ita, ina ma su. To ina kishin matanka a nan gurin? Da kai da jaki wallahi sunan ku ɗaya. Wallahi yawmal qiyama sai Allah ya babbaka ka, kai mai yin wannan abin. Wallahi sai ka sha wutan Allah. Dan wa'annan minus abubuwan da kuke ganin cewa ba wani abu ba ne ba, common abubuwan nan da kuke gani ba wani abu ba ne ba, aure shi yake cire albarka da ke cikin aure, shi yake tabar da aure, shi yake sa aure ku dinga ganin aure yana yi kamar masu aljanu, kamar irin amma mutane sihir ɗin nan. Ba sihir ba ne ba, bakin ku shi yake ja muku wani musiba, shi yake ja muku wani tashin hankali da kuke faruwa a cikin gidanku. Yanzu har ya wuce a ba da labari a bakin sai an yi voice record an wani. To wallahi mata ku yi hankali. Mata, ban san me yasa mata ba su da hankali ba. Duk yanda na kai ga in ba mace uzuri, wallahi sai na a ƙarshe dai sai na ga ba ta da hankali kwata kwata. Mata hankalin Allah ya sauwaƙe, Allah ya samu dace. Wallahi mata, sai kun gyara, don wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi kirki, ba ɗabi'a ba ce, ba koyarwa Allah da manzansa ba ne ba. Abin nan fa kun yi shi a sirrance, sai da aka ɗaura aure, sai da kuka shiga ɗaki, sai da kuka rufe ƙofa, sai da kuka kashe wuta kuma, amma dan bala'i wai sai da aka zaƙulo wannan abun ana faɗa ma duniya, ana bayyana ma duniya. Allah ya samu dace. Allah ya shirye matan auren da suke yi ma mazan su voice record a lokacin da suke saduwa na aure. Sai ka ga mace wai ta wai yanzu an daina bada, mata yanzu sun daina bada labarin kawai cewa ga yanda suke yi da mazajensu a kwanciyar aure. A'a, yanzu sautiya ma suke yi. Kana can kana sake baki, kai daga kai sai matarka kuke wancan al'amari na kwanciyar aure, ga waya nan na uku an yi ana ta recording ɗinka, kai ka saki baki, duk wani sumbatu, duk wani ihun daɗi, duk wani abun da ka yi, ta naɗe shi, ta yi recording, ta je ta dinga tura ma ƙawayenta saboda burgewa ne ko kuma saboda hira. To Allah yana la'antar duk mace ko namiji mai yin irin wannan abu, ba burgewa ba ne ba. An jima sai ku dinga nuna cewa kuna kishin mazan ku, kuna kishin mazan ku, har za ku ɗauki voice record na mazan ku je ku dinga tura wa mata. So abin da ya faru shine akwai wata mata mai sai da magungunan mata. To take sai da maganin matan. To kusan na santa, makociya ta ce. To suna sai da magungunan mata. So irin mata suna kawo mata, idan ta ba su magani sai ta ce musu, "Ku faɗa min fa yanda aka yi saboda in tabbatar da maganin nan yana yi ko baya yi, ko kuma ya kuka ji result haka." To at least idan abu ya an ba ku magani kun je kun gwada, you don't need to come out and say ga abin da ya faru in details. Ku dinga faɗa dalla dalla. Idan kuka ce ma ai magani yayi, ta san yayi. In bai yi ba ai za ku ce bai yi ba ai. To wannan labarin, so sai matan ranar kawai ta zo tana ce min, "Zara, e wallahi wani abin al'ajabi ne ya same ni, na kasa natsu, sai sa na ce bari in gaya miki." Na ce, "Menene?" Sai ke ce min ai ta sai da wata client ɗinta magani, kawai tana tashi da safe kawai sai ta ga voice record. Tana buɗe voice record sai ta ji ana irin gurnani da ihun daɗi haka da wayewa irin na ruɗewa na jin daɗi dai haka dai da sambatu na jin daɗi dai irin dai na other room haka da ake yi. Ta ce, "Subhanallah." Sai ta ma matan magana, ta ce, "Wannan kuma voice na menene?" Ta ce, "A ai maganin da kika ba da ne, an sha an yi daɗi, baki ga yanda yake yi ba, yana zucewa, yana hauka, yana wayewa, yana sauransu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wannan wani irin doshewan basira ne, wani irin dabbanci ne, wani irin wawanci ne wannan. Wallahi wannan Allah yana tsine miki, mala'ikun Allah suna tsine miki. Wannan abun babu burgewa, babu kishin miji a ciki. Da ke da jaka duk sunan ku ɗaya. Yanzu abin ya wuce ba da labarin da mata suke yi, su zauna su yi ta ba da labarin yadda har wata wallahi har yanayin al'auran mijinta sai ta faɗa. Nawa babba ne wannan kar su ta cusa mu, wai irin a dinga cusa mu juna haushin nan, irin ke naki kwararre ne ya iya, ke naki babba ne yana da babban al'aura, ke naki kaza kaza kaza. Wannan wani irin wawanci ne. Hatta mazan, Allah yana la'antan maza waɗanda suke zuwa suke faɗa ma maza ƴan uwansu labari. Su ma mazan idan suka sha magungunan manpower aka suka sai magunguna, suna zuwa su gaya maza masu magungunan ci, ai na ba wance wahala jiya, ai har gudu ta dinga yi, ai ihu ta dinga yi, sai da ta aka kaman za a sai da aka yi kaman za a ƙwace ta, waye mutu waye dawo. Kai burgewa ne kana gaya wa mutane cewa matarka kaza ka bata wuta? Haka kuma idan masu kishiyoyi ne, haka wani zai zo ya zauna don rashin tsabagen kishin matan shi, sai zo ya dinga cewa ai wance ta farko ta fi ta biyu jurewa, ko kuma ta biyu ta fi ta ruwa, ko kuma ta uku ta fi ta ni'ima, ko kuma ta huɗu ta fi ta zurfi, ko kuma ta huɗu ta fi ta jurewa. Da kake gaya mu wanda waɗanda kake gaya mu wa din, yani shedan babu abin da ba zai iya ƙawata musu a cikin zuciyarsu ba. Zai iya dinga nuna musu wannan abin da kake faɗa fa gashi nan suna ganin shi da idan su, ina ma su yi, ina ma su suke da ita, ina ma su. To ina kishin matanka a nan gurin? Da kai da jaki wallahi sunan ku ɗaya. Wallahi yawmal qiyama sai Allah ya babbaka ka, kai mai yin wannan abin. Wallahi sai ka sha wutan Allah. Dan wa'annan minus abubuwan da kuke ganin cewa ba wani abu ba ne ba, common abubuwan nan da kuke gani ba wani abu ba ne ba, aure shi yake cire albarka da ke cikin aure, shi yake tabar da aure, shi yake sa aure ku dinga ganin aure yana yi kamar masu aljanu, kamar irin amma mutane sihir ɗin nan. Ba sihir ba ne ba, bakin ku shi yake ja muku wani musiba, shi yake ja muku wani tashin hankali da kuke faruwa a cikin gidanku. Yanzu har ya wuce a ba da labari a bakin sai an yi voice record an wani. To wallahi mata ku yi hankali. Mata, ban san me yasa mata ba su da hankali ba. Duk yanda na kai ga in ba mace uzuri, wallahi sai na A ƙarshe dai sai na ga ba ta da hankali kwata-kwata. Mata hankalin Allah ya sauwaƙe, Allah ya samu dace. Wallahi mata sai kun gyara, don wannan ba ɗabi'a bace ta musulmi kirki, ba ɗabi'a bace, ba koyarwa Allah da manzansa ba ne ba. Abin nan fa kun yi shi a sirrance, sai da aka ɗaura aure, sai da kuka shiga ɗaki, sai da kuka rufe ƙofa, sai da kuka kashe wuta kuma. Amma dan bala'i wai sai da aka zaƙulo wannan abun ana faɗa ma duniya, ana bayyana ma duniya. Allah ya samu dace.